Ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ya gwangwaje waɗansu al'ummomi na wasu yankuna da garuruwa a yankinsa da Magusau da sababbin transfomomi na wutar lantarki. Transfomomin dai an rarrabar da su ne ko kuma an bayar da su ne kyauta ga waɗannan al'ummomin, lura da yadda suka koka mashi na matsalar wutar lantarki da suka fuskanta sanadiyyar rashin transfomomi a yankinsu. Da yake rarraba waɗannan transfomomi, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Ɗan Fulani, wanda sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Garsoni, ya wakilta, wanda kwamitin na Zannan Bungudu na siyasar gidansa ya rarraba. Sun ce sun raba waɗannan transfomomi ne lura da buƙatun da waɗannan al'ummomi suka gabatar ga shi ɗan majalisar wakilai na tarayya ɗin, Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, inda shi kuma bai yi wata wata ba, ya naɗa kwamiti kuma ya kawo transfomomin, ga su nan da kuke gani za a rarraba su. An da ya rarraba transfomomin kuma bukin ya gudana a lami lafiya. Yanzu bari in bakku ku ga yadda wannan bukin ya gudana na raba transfomomin da irin jawaban da aka gabatar a wurin wannan gagarumin taro. Yanzu za a fara buɗe taro da addu'a daga akaramakallahu Malam Ibrahim Babawo Bungudu. Ai kallo da saurare lafiya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, نور على نور، نور على نور. Allah da ka nuna mana wannan rana da wannan bawan Allah mai girma huɗu da ya ainihin sau waɗannan ainihin transformomi da kuɗi masu tsada domin samun hasken da ake buƙata na duniya ga waɗannan wuraren da za a ba waɗanda rabonsu ya koka. Ubangiji Allah, ka haɗa fuskokin mu a nan a wannan tsakiyar rana. Allah, ka haskaka al'amuran mu baki ɗaya tare da nashi. Allah, ka san cin mu, kai ne as-samad wanda kowa yake nuhi da buƙata ka buƙata ko Allah, ka biya dukkanin wanda ya zo wannan ainihin wato taro mai albarka domin ya ainihin shaidi wannan ainihin alheri. Ubangiji Allah, ainihin sanya ainihin alheri a cikin al'amuran mu. Daga shugabannin jam'iyya, baƙi da na nesa da na kusa, da ƴan uwa da abokan arziki da masu fata alheri na nesa da na kusa, waɗanda wanga sauti na amsa kowa yake kai ma da wanda bai kai ma, Ubangiji Allah, ka tara mu cikin dukkanin alkhairanka. Allah, ka jibinci al'amuran mu. Allah, ka zama mana gata. Allah, kai mana jagora a cikin kai kawo mu. Allah, kada ka bar mu da dubaran mu, duk wanda ka bari da dubara ta bai kai gaci. Allah, ka san bukatocin mu, Allah, ka biya su. Magabatan mu suka yi wafati, Ubangiji Allah, ka ji kansu da rahama, ka kai haske cikin kaburburan su, ka yaye musu kewa da duhun kabari. Allah, ka jibinci ainihin al'amuran sauran abin da na gira mu aikin da'a. Allah, wannan jam'iyya ta mu ta APC wadda take mulkin ainihin wato wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, sauran jarabobin da suka cin mana ire-iren mu nan, Ubangiji Allah, ka zama mana gata, ka yaye mana wannan al'amari. Allah, ka dawo mana da madafin ikon mu hannun mu. Allah, ka yi mana jagora. Allah, ka yafe mana kurakuran mu. Allah, ka kawo cikakken haɗin kai a wannan jam'iyya tamu. Allah, ka ebe da anana da ƙyashi da gaba da hasada tsakanin mu. Allah, ka kawo kyakkyawar fahimtar juna da wa juna uzuri da wa abunan juna hankuri ga kurakuran da suka gabata irin matsayin mu na masu kasawa 'yan adam. Allah, bukatocin da a gaban mu, Allah, ba sai an haɗi ba, Allah, ka sani. Allah, ka biya su kuma cikin sauƙi ba da wahala. Mu cika da Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Kwamitin dattawa na Maru da Bungudu, Alhaji Hamisu Iko Rawaye Baradan Bungudu. Da girma shugaban jam'iyya, da amincewa ka zan gayyato Alhaji Hamisu Iko Rawaya Baradan Bungudu. To, a mai uzuri nan dai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yake ƙaddamar da transfomomi guda biyar ga waɗannan wurare. Akwai, ko da yake ba sai na faɗi suna ba, suna nan kowa zai. To, daga yau muna nan da aikin ɗan majalisa ne a Zannan Bungudu, wanda yake da ma already ya saba gudanar da irin waɗannan ayyuka, kuma ba baƙi ba ne gare shi. Kuma su duk masu zakkuwa bikin da in baka kawo wani buƙata ke yi a yanzu har gwargwadon ma ina ganin nan ma inda muke zanne garin Gusau, ai ba abin da yake shi ba ne, amma an sha a ɗauko transfomomi da wasu buƙatu da menene duk a zo a sa shi ya yi. Kaga wannan ɗaukaka jama'iyya ne, kuma da mu masu shekaru a cikin jama'iyya da waɗanda suke da mai a cikin wannan jama'iyya, bisa ga wanda ma ya zo an ka gayyace shi zo ya yi aikin da za a buɗe transfomomi a jihar Zamfara, kuma ya wakilci shugaban jama'iyya na jihar Zamfara, Alhaji Ɗan Fulani Mai Katako, kuma shugaban jama'iyya na jiha. A ɗan majalisa, in muka zauna nan shekararru, har watanni, har lokaci, har lokaci, ina ganin in Allah ya so ba za mu iya a ƙidaye abubuwan da kai na alheri. Waɗannan shugabanni da muka tara nan ne na jama'iyyar APC, tun daga sakataren jiha mai wakiltar shi ciyaman na APC a Zamfara, to dukkansu suna godiya zuwa gare ka. Da iyakar ɗan jama'iyya a shirya na jama'iyya da mutanen jama'iyya, kai abinda wasu manya masu daga riga ba su yi ba, amma ba cikin APC kuma waɗanga mutane su. Kowa gwargwado ya san kai, ka ambace ka kuma ka san kanka. Mutanen da aka kamo a cikin APC mutane ne waɗanda suke raya APC tun daga Abdulaziz har an ka zo ga Matawalle, har an ka zo ga ɗan ƙaramin su, shi kuma Alhaji Abdulmalik Zubairu Bungudu. Dukkan ku muna godiya gare ku, Ubangiji Allah sa. Daga wannan zan ce a sai mun haɗu wurin da wurare da kowa da kowa wanda ya zo nan kuma an koma a yi mana fatan alheri kamin zuwa ko sati guda ko wata guda. Akwai waɗanda makullai da aka hannuna waɗanda za a buɗe, kuma na sola ne a kowace garuruwa guda huɗu za mu je mu buɗe su. In yau mun kasa, in gobe uwayen jam'iyya za su sani.
Gyara transfomomi ya yi ta ba da kuma tallafi na ga wasu al'ummomi da garuruwa na su saukar da wuta. Abin da bai ishe shi ba, ya ga dai cewa yana da ganin akwai kisa ko buƙatuwa ta al'ummomi da yawa. Yau ya cire miliyoyin nerori kuma ya zo ya ce su kutun transformomin zai bayar. Mun zo da niyyar mu ba da kuɗi wai domin a ɗaukar mana transformomi. Jagorori wakilan shi suka tabbatar mana da cewa ya riga ya biya kuɗi na ɗauka tun daga nan har kaiwa. Sannan kuma muka ji ƙarin bayani cewa har takarda ya riga ya rubuta ma NEPA cewa su kira. Ni shi da nake wakilta ina an san transformer, har an kira mu daga NEPA cewa ana magana an samu labarin mun samu wannan domin mu zo kila mu ji yadda za a yi installing, which means ya gama mana, ya yi mana ciki, ya yi mana goyo. So muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi.
Yadda ya share mana wannan hawaye, muna fatan shi kuma duk inda yake da buƙata, Allah ya yaye mishi duk matsala da za ta shiga tsakanin shi da samun wannan biyan buƙata ta alkhairi duniya da lahira. Mu kuma da aka ba wannan tallafi, Allah ya sa ya zama mana sila arziki a cikin unguwanninmu da yankunanmu da garuruwanmu, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka jagororin da wannan mai girma ɗan majalisa yake koyi da su, musamman His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar da His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, wayanda yake su ne suka zama haske gare shi, wanda yake tafin shi ma yana amfanarwa. Muna fata Allah ya ci gaba da ƙarfafa musu baki ɗaya, su ci gaba da amfanar da al'umma a duk inda suka samu kansu.
To, kamar yadda mai girma cewa mai umarci ne isar da wannan sako na hukumar ba da hasken wutar lantarki ta ƙasa, wato Kaduna Electric. So a ƙa'ida, so ita wannan hukuma, duk wani wanda ya ba da gudunmawa na wasu kayayyaki wanda suka shafi harkar wutar lantarki, to akwai wasu takarda da ake cikewa wanda ake cewa
Shi za ka sa ya tabbare ga da Allah ka ansa.
ka bayar Ita hukumar cewa kawo abun a jikin network kuma cikin layin.
Ka ce kawai inda aka yi canjin nan su ne ba za su ɗauko wancan su ba da
To wa'annan transformer da zama ya bayan kamin ya ba da su, sai da ya yi amfani da tahiri ɗin shi, takardar shi, ya rubuta ma kamfani cewa ga gudunmuwa na ya ba ta transformer da za a sakawa a wurare kaza kaza, garuruwan ya rubuta mata a cikin takardar cewa ya ba ta matsayin gudunmuwa.
Ya riga bari
Sannan ita kamfani ta ansa, ta gode, ta ba shi takarda ta reply cewa ta karɓi saƙon da ya bayar. To ga ƙa'ida dama, so duk inda za a kai wannan transformer yanzu, in dai ba sabon wuri ba ne ba, to in akwai wata a wurin, za a ɗauko ta domin tana cikin access register na kamfanin, za a koma da ita a workshop ɗin kamfanin a aje ta wurin su. Shi a dokar su, kuma shi a dokar da gwamnati tarayya ta amince da ita. So ba ra'ayin su ba ne, shi yasa ake son a sanar da mutane cewa ga abin da ake ciki, su yi haƙuri su dawo da wannan abin zuwa wurin su. So duk inda za a sai a kai wa'annan, sai a dawo da wa'annan. Shi yasa saƙon nan zai isar. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, muna godiya. Ina wakilin Rawaya wanda zai aiki transformer? Wakilin Rawaya. Da wannan ina farin cikin gaito da girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako, wanda sakataren suke wakilta a Alhaji Ibrahim Umar Ɗan Galadima Garin Sauri, domin ya gabatar da wannan transformer.
Ya ishe ni nan. Ya gida. Masha Allah, ya kowa.
Bungudu, kuma ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu, yana gabatar da wannan transformer 500 zuwa ga kwamiti na Rawaya, kuma mata ina miƙa wannan transformer.
Magayaƙin Rawaya.
Alhaji Yahaya Magayaƙin Rawaya zuwa gare ka. Kuma ina kuma taya ka murna. Ina taya mutanen Rawaya gaba ki ɗaya murna. Allah ya saka mu da
Baba Gani, congratulations.
Nan, nan, nan.
To mu je.
Ka san ko ƙarhe nawa yake?
Abin da ya tunkara, Allah shi ƙara mai nasara. Amin. Sakatare ya yi bayani, ba samu ɗan jam'iyya wanda ka yi abin da Zanna ka yi ba. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Amin. A madadin Zanna yana farin cikin gabatar muku wannan certificate Na wannan transformer, Ubangiji Allah sai ya alheri.
Muna godiya.
Wanda shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Fulani Mai Katako, wanda ake a wannan wuri. Ina matuƙar wannan gari na Sabon Gida, transformer sabuwa full daga ɗan tarayya wanda ta ke wanda ba da KBA wata masa su mai albarka ya ce a ba su haske sai iska a wannan ƙauye.
Wannan gari.
Mu'awiya ya nuna wannan gari.
Mu'awiya ka wakiltar waɗannan kwamiti.
Haka muna amfani kyakkyawa, a tsare ta, a ba ta kulawa ta musamman. Wannan aka gani kuɗi ne masu yawa. Kada a wahala ita, kada a bari ɓarai su sace ta, su su cikin ta, a ba ta kulawa kamar da kuma ta kulawa. Wannan shi yasa.
أعوذ بالله من الشيطان. Za mu ƙaddamar da wannan kwamiti, kuma wannan kwamiti zai ƙaddamar kuma ƙarƙashin jam'iyyar APC ta jiha za su ƙaddamar da wannan kwamiti da aka ba ta a bayan kwana. Abdullahi Ɗanbuloti shi zai anshi wannan transformer a madadin Ibrahim Tanko. Ko ni ya ce tsaya madadin.
Ya yi baba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na Bungudu Local Government, tsoho da sabo, mai girma publicity secretary na jam'iyyar APC da kuma welfare secretary na jam'iyyar APC, mai girma shugaban dattawa na gidan Zanna kuma Baraden Bungudu, Alhaji Hamisu Iko, jagorori na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, musamman tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau wanda na gani a wannan wuri, Alhaji Ibrahim Umar ɗan Malikin Gusau. Na yi murna ƙwarai da ganin shi a wannan wuri. Waɗanda za su amfana da wannan alheri wanda mai girma Zanna ya yi, jama'a maza da mata da matasa masu yi ma jam'iyyar APC fatan alheri da kuma masu yi ma Zannan Bungudu fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na miƙe domin gudanar da wannan alheri da wanda alheri ya saba yi, kuma wannan wuri yau kuma zai ƙara yin alheri. Wanda kamar yadda mutane, musamman ciyaman na Bungudu Local Government, na je yana bayani na irin ayyuka da alheri wanda mai girma Zanna yake yi ko kuma ya yi a wannan jiha tamu ta Zamfara. Wanda abubuwan da ciyaman Kabir Ɗankule ya faɗi, waɗanda ya sani ne ya faɗi. Amma da yawa abubuwan da Zanna yake yi a wannan jiha ba lallai ne wani ma ya sani ba. Ni da mai magana na sha mutane su bugo min waya Ce don Allah yi musu godiya da Zanna bisa kaji abin da ya muna, wani rufin asiri ko wani tallafi wanda ya musu. Da kuma wannan tsakaninsu ne da shi, ba wanda aka sani ba ne. Na sani, chairman, baka da wannan labari, kuma ba kowa ya san da wannan labari. Don haka a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara muna alfahari da Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu bisa ga ayyuka na alheri da yake yi. Muna alfahari da Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu Maru, kuma bisa ga girmamawa da yake yi ma jam'iyyar APC. Ya zama wajibi mu girmama shi kuma mutunta shi yadda yake mutunta al'umma na jam'iyyar APC na wannan jiha ta Zamfara. Sanin kowa ne cewa duk inda aka nemi buƙata ga Zanna, alal haƙiƙa zai yi bakin gwargwado. In bai biya buƙata ba, zai yi bakin gwargwado. Don haka ba mu da bakuna sai dai godiya. An ce barewa ba ta gudu kuma ɗan ɗanta ya koma na ci. Alal haƙiƙa, da girma Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamna, Shettima Mafara, kuma distinguished senator mai wakiltar Zamfara ta Yamma, kuma jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara, jagora na jam'iyyar APC a Najeriya. Alal haƙiƙa, a Zanna, kayi kana koyi da mai gidanka. Kuma alal haƙiƙa, kowa san shehi ya sani ba ya da wani tunani a rayuwar shi face alheri. Ina ka yi alheri, ina kuma za ka alheri. Don haka, girma Zanna, madadin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, muna miƙa godiyarmu gare ka, kuma a kullum da koyaushe wannan jagoranci na jam'iyya a shirye yake. Duk lokacin da ka gayyace mu, a shirye muke mu ansa goron gayyata kowane lokaci. In yau ka gayyace mu, ka aiko mana da goron gayyata, yau ɗin nan dai insha Allah za mu zo. Kamar yadda wannan taro da muke yi a wannan wuri shine kusan na biyar wanda mai girma Zanna yake gayyata mu, ba na kwamiti wanda mai girma Baraden Bungudu yake wakilta, wanda aka ce an shigo kai ma wannan, an shigo kai can, an shigo kai nan. To ko mu kanmu dai jam'iyyance, wannan taro shine na biyar wanda muke zuwa kuma domin shaida na raba alhairai na mai girma Zannan Bungudu. Alhairin Zanna ba ya tsaya Maru Bungudu. Idan na yi rantsuwa daidai nake, local government 14 da muke da su a wannan jiha ta Zamfara, babu shakka babu inda alhairin Zanna bai shiga ba. In ma na ce mazaɓa 147, na sani insha Allah babu kuskure. Mazaɓa 147. Don haka, kuma Zanna, mun ne maka fata ta alheri, kuma mun sani shi koyaushe alheri baya aka yadda shi domin a tsince shi a gaba. Kuma duk wanda ya alheri kuma zai ga alheri kuma zai ƙare cikin alheri cikin rayuwa insha Allah.
Kamar yadda wannan taro da muka yi a wannan wuri, mun taru a wannan wuri domin bisa ga buƙatoci na mutane daban-daban da suka nema, musamman na transfomi da suka lalace ko suka ƙone ko kuma za a saukar da wutar. Jama'a, an sani transformer ba mota ba ce, ba kuma ƙananan motoci ba, ƙananan kuma kuɗi suke sayan transformer ba. Amma duk da haka ya yi jiya, ya yi yau, ya yi shekaran jiya, mai girma Zanna buƙatoci na wannan garuruwa guda biyar da zan karanta a wannan wuri, mai girma Zanna ga transformomi nan guda biyar zai bada a ba waɗannan mutane kamar haka: watan garin Rawaya da bayan Falala Hotel, wanda na tabbatar da wannan wuri na bayan Falala shi na tabbatar da na san da sun yi wata yanzu ya kai 3 ba su da wuta. Eh? To sun yi 3. To kun jiya. Na san da su, na san da babu in ba don halin transformer da ta ƙone ba, na san da suna kan babban layi wanda awa 24 kusan suna samun wuta. Sannan akwai garin Daza wanda yake hanyar Ƙauren na Moda, sannan akwai garin Sabon Gida, sannan kuma har wa yau akwai garin Karakai. Waɗannan garuruwa da shiyoyi a halin yanzu mai girma Zanna ya amince da ba su transformomi lakadan ga su yanzu in Allah ya so ya yarda za a hannunta musu insha Allah. Don haka kamar da faɗi a madadin shugaban jam'iyya, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Zanna, Allah ya saka mashi da alheri. Kuma waɗannan al'umma suka samu wannan tallafi su ma kuma muna taya su murna bisa ga wannan alheri da suka samu. Allah muna kuma fatar Ubangiji Allah shi mai da kowa gidansu lafiya. Ina ƙaddamar da waɗannan transformomi guda biyar a halin yanzu a madadin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Dan Fulani, a halin yanzu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za a ci gaba da rabon kabakin alheri na mai girma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.